Ba kwanan nan wani ya fito yana cewa su wallahi ba za su je filin alkiyama ba. Ba ku gan shi ba a social media? To wallahi su 'yan Tijjaniya ba za su je filin alkiyama ba. Kewayewa za a yi da su ma, su ba za a gansu ba a filin, kawai wucewa za su. Kewayewa za su yi, ba za a gansu ba. To dan Allah wannan magana ta yi kama da hankali? Wannan shine rusa addini. Duk wata fitsara da kaga samari suna yi, wannan shine tushenta da asalinta. Abin da kaga su dan anti suna yi, su sha giya, su taka Qur'ani, su ɗauki kwalbar giya su ɗora wa Qur'ani, su cakumi mata, duk wannan ne. Kuma baka isa ka ce babu wannan a cikin littattafan Shehu ba. Wallahi akwai su dumu-dumu a cikin littattafan Shehu waɗannan maganganun na ba da aljanna da sanya sharaɗin aljanna ga mai biyayya gare shi ko soyayya gare shi, da kuma duk wanda ya ƙi shi ɗan wuta ne. Yanzu ga maganar da suke cewa Shehu Tijjani ya faɗa, man sabbani wa lam yatub mata kafiran, wai duk wanda ya zage shi bai tuba ba ya mutu kafiri. Da aka kafirci in dai ka zagi Shehu Tijjani. To idan wannan ne ba da mu 'yan izala kuke ba, ku fara da 'yan uwanku 'yan ɗariƙo. Domin mu mun riski lokacin da shehunnan Ƙadiriya suke zagin shehunnan me Tijjaniya, kuma su yi musu habaici, kuma yana nan a rubuta a littattafai, ba abu ne na ƙarya. Lokacin da shehunnan ɗariƙar Ƙadiriya suke zagin shehunnan ɗariƙar me Tijjaniya. Amma yanzu idan wani ya faɗa sai a ɗauka 'yan izala ne. A'a, rigimar ƙabalu da sadalu kafin izala ta zo Najeriya da sama da shekara 50 aka yi ana gwabzata, ana kashe juna, ana hana juna aure, ana ƙwace mata daga hannun juna, ana korar juna daga gidaje. Amma yau yaro ɗan ƙarami ko kuma maƙiyin Allah ko da ya sani a tarihi sai zo ya ce maka wayan izala ne suka zo suka haifar da fitina. A cikin fitina muka zo muka tadda ku, tsamo tsamo kuke kaya ku da kafirta da komai a rubuce a littattafai. Da haka shi yasa masu hikima suke cewa faɗan 'yan ɗariƙo ijunansu kafin zuwan sunna yayi kama da faɗan Yahudu da Nasara ne kafin zuwan musulunci. Kafin zuwan musulunci Yahuda da Nasara faɗa ake ba na wasa ba. Qur'ani biya tona asiri, wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay, wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan. Yahuda suka faɗi wannan, sai su ma Nasara suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana nasara, wa qalu kunu hudan tahtadu. Yahuda suka faɗi wannan, sai Nasara su ma suka ce kunu nasara tahtadu. To Allah dan ya taƙaice zancen shine sai abin da ake kira da ikhtisar, ijaz a ilimin balaga. To wanda bai fahimci Qur'ani ba ko bai karance shi a wajen malamai ba sai ya ɗauka bakin su a dai kunu hudan aw nasara tahtadu, duk wai tallata juna ake, ba tallata juna ake ba, kowa nasa yake tallatawa. Laysatil yahudu ala shay, laysatil nasara ala shay, ta fayyace komai. To amma da musulunci ya zo sai suka haɗe kai dan a yaƙi me musulunci. Da sunna ta bayyana sai ake ƙoƙarin a haɗa kai dan a yi me a yaƙi sunna. Kowane maɓarnaci sai kaga so yake yi shi dai sunna ita ce me abokiyar adawarsa. Yanzu kaga ƴan Kala Kato yadda suke ta neman haɗa kai da me da ƴan ɗariƙa ko, amma haɗa kan ya ƙi yiwuwa, ya ƙi yiwuwa. Titiɓiri wai yana sanar da mutanensa wai a daina zagin ɗariƙa. To na ga wani saurayi ɗan Ƙadiriya, maganarsa ta burge ni, tare da cewa akwai da yawan samarin 'yan Tijaniya da suka gano matsalar. Ana ta fadanci, shi ai ɗan gidan Shehu Ɗahir ne, shi ai kaza ne, shi ai kaza ne. Ture zabo kwashe kwai. Saboda mu mun sha faɗa tahaddusan bi ni'matillahi la fakhar, mu duk wata tsiya bata isa ta zo mana ba. Saboda su 'yan Ahlus sunna suna ɗaure kayansu ne a gindin kargo. Daman ita aqidar sunna qala Allahu qala Rasulullah, an gama, ba wani kame kame. To amma da zarar ka fara kame kame, to a nan ake kama ka. Shi yasa zaka ga 'yan Shi'a suna ta ƙoƙarin su haɗa kai da 'yan ɗariƙa wai don su yaƙe mu. Wayo suke musu ba, wai don a rufa wa juna asiri su ta farauce musu almajirai. Saboda su 'yan ɗariƙa su suka saki almajiransu a titi, suka haɗa su da iska, suka sake reshe, suka kama, suka haɗa su da ganye.
Suka ɗora su akan tatsuniyoyi. To shikenan, kowa ya zo ya musu tatsuniyar da ta fi ta shehinsu sai ya ja su. Kowa ya zo ya musu daɗin bakin da ya fi na shehinsu sai ya ja su. To amma Ahlus sunna baka isa kai musu wannan ba. Wallahi baka isa kai musu wannan ba. To shi yasa kuma zaka ga duk wani mabarnaci babbar barazanarsa shine me? Ahlus sunna da sunna, domin su suke taka masa birki. Su Allah yake amfani da su wajen damƙe duk wata barna da duk wata fitina a cikin al'umma. Kuma manzo Allah ya faɗi wannan, daman ƙarshen zamani sunna za ta zamo baƙuwa irin yadda musulunci ya kasance baƙo a farkon al'amari. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce almutamassiku bi sunnati inda ikhtilafi ummati kal qabid alal jamra. Wanda zai yi riko da sunnata lokacin da al'umma ta shiga ɗimuwa da rarrabuwar kai, to fa sai ya jure kamar ya riƙe garwashin wuta ne. Akwai zafi, akwai wahala. In ɗan ɗariƙa ne kai zai zaga, in ɗan ƙalaƙato ne kai zai zaga, in ɗan shi'a ne kai zai zaga, arne kuma daman kai ne babban target ɗinsa. Kai ka hana wa arnanci sakata da walawa. To kai haƙuri, sabaran Ahlus sunna, inna mau'idakumul janna insha Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a, faduba lil ghuraba. Musulunci baƙo ya fara, aka tsangwame shi, aka kyare shi. Addinin raina manya haka ake cewa, addinin zagin manya, addinin raba iyaye da 'ya'ya, raba mata da 'ya'ya, ba sharrin da ba a yi wa annabi ba. Sai manzo Allah ya ce to haka wannan bakuntar za ta sake dawowa a ƙarshen zamani kamar yadda da ita aka fara. Sai manzo Allah ya ce faɗu balil guraba, aljanna ta tabbata ga baƙi. Sahabbai suka ce manhum ya rasulullah, su waye waɗannan baƙin, ya kamannin su suke? Sai ce nasun qaliluna salihuna fi nathin kathirin, mutane ne ‘yan kaɗan amma managarta cikin masu yawa. Yanzu da za ka haɗa yawan Ahlus sunna da waɗannan ƙungiyoyin, sai ka ga Ahlus sunna yawan su bai wuce silin farin gashi ba a bayan baƙin sa, kuma duk an musu yama yama an taso musu. Sai maza Allah ce man yuti'uhum man ya'sihim aktharu mimman yuti'uhum, waɗanda suke biye musu suke yadda da maganganunsu kaɗan ne in ka haɗa da wanda ba sa son su, ba sa ƙaunar su, amma hakan ba zai cutar da su da komai ba. A wani hadisi ya ce la tazalu da'ifatun min ummati alal haqqi mansura, ba za a gushe ba ana samun wani ɓangare cikin al'ummata suna kan daidai kuma su Allah zai ta taimaka hatta ya ati amrullahi, da haka alkiyama ta tashi. Da haka muna faɗa ga 'yan ɗariƙa, in za ku farka ku farka, tabbas tsakaninmu da ku akwai saɓani, amma wallahi ɗan Kala Kato da kuke gani, ɗan Kala Kato da kuke gani kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Kafircin ɗan Kala Kato wallahi ya fi kafircin ɗan haƙiƙa. Domin ɗan Kala Kato ashhadu anna muhammadar rasulullah yake wargajewa, kada ka bai yadda da ita ba, ƙarya yake. Ko ya ce maka ya yadda da annabi, ƙarya ne. Duk abin da annabin ya zo da shi bai yadda da shi ba. To ina yadda da annabi wanda sharaɗin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shuruɗu ashhadu anna muhammadar rasulullah da'atuhu fima amara, tasdiquhu fima akhbara. Kafin ka ce na yadda annabi Muhammadu manzon Allah ne, wannan magana ta tabbata, sai ka yadda za ka yi imani da shi cikin duk abin da ya zo maka da shi, duk abin da ya faɗa na labari sai ka gaskata shi. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, duk abin da annabi ya hana ya tsawatar ka nisance shi. To su sun ce ba abin da annabi ya yi, bai yi hani ba, bai yi umarni ba, tare da Qur'ani ya ce ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari, yana umarni da kyakkyawa, yana hani ga barin mummuna. To ina kyakkyawan da annabin ya yi umarni da shi? Sun ce babu. Ina mummunan da annabin ya hana? Sun ce babu, bai ce komai ba. Kuma an ce musu sun ce annabi kurma ne, bebe ne, bai magana ba, sai su ce su ba su faɗa ba. A'a, ai magana da ɗayan biyu ake yin ta, imma bi lisanil hal wa imma bi lisanil maqal. Ai akwai maganar da a wajen masu hankali ba sai kafirta ba. Bahaushe ya ce shiru ma jawabi ne ga mai hankali. Akwai shirin da in kai an san haka kake nufi, ba ka buƙatar sai kafirta. An gane ko? Da haka in ka ce annabi bai da wani hadisi, daidai yake da cewa annabi bai zo ba. Ko ka ce ya zo, ginawa kai ka rushe. Annabi bai yi wani umarni ba, bai yi wani hani ba, Daidai yake da ka ce bai yi da manzanci ba. To cewa bai yi da manzanci ba, da wanda ya ce bai yadda da shi ba, da wanda ya ce bai yi da manzanci ba, suna da bambanci? Bambancin alafazi ne, amma saƙon duk da suka isar guda ɗaya ne. Ni ban yadda da annabin ba, a'a ni na yadda da shi amma bai yi komai ba. To duk ɗaya ne ai. To ya kamata mu fahimci wannan. Kada ka yadda wai dan kana gibgaba da yan izala, dan Kala Kato ya baka toshiyar hanci, wai da yana ganin girman shehunka, ai akwai me ake cewa, wai akwai zumunci tsakaninsu da shehunnai. To masu hankalin sun gano akwai zumunci tsakaninka da shehunnai kuma babu da annabi. To na tsakaninka da shehunnai me amfaninsa? Duk da wani maloho daga cikinsu ya fito ya yi magana, daman kukuna ma da wata hujja ne, Allah ya matsi bakinsa ya ce ai daman masu ma hujja 'yan izala ne. Ai dama masu ma hujja 'yan izala ne, amma ku daman kuna ma da wata hujja ne, wallahi a minti kaza zan rushe ku. To kuma duk abin da 'yan ɗariƙa ba su gane ba, lokacin da aka yi yaƙin Mai Tatsi ne, shi founder na aƙidar, a lokacin da aka yi babu izala fa. Mai Tatsi ne 'yan ɗariƙa fa ya kashe. Lokacin da aka yi yaƙin Mai Tatsi ne babu izala. Izala da sunan izala babu ita, domin izala da sunan izala a yau ba ta wuce shekara 45 da yi mata rijista ba. To yaƙin Mai Tatsi ne kuma an yi shi ne a wannan lokacin. Baya da haka, da haka Mai Tatsi ne ba da 'yan izala ya yaƙi ba, daman da 'yan ɗariƙa ya yaƙi, ku ne a wannan lokacin. Sai kuma 'yan ba ruwan mun gari, sai kuma gardawa makarantar ƙur'anin da ba su yadda da aƙidar tasa ba, su ya ta yankawa. Amma yanzu saboda ba a tuna tarihi, kuma su ba abin da yake tada hankalinsu irin ka tuna musu wannan tarihin, ba sa so. Yanzu matuƙar kana so ka tada hankalin ɗan Kala Kato, ce masa ɗan Kala Kato, yanzu nan zai firgice, shi baya son wannan suna, shi baya so a tuna illar da suka yi wa al'umma. Domin wallahi ko ba aya ba hadisi, mai lafiyayyen hankali ana cewa ta tsine ya san ba abin arziki ba ne, ana cewa Kala Kato ya san ba abin arziki ba ne. Ina faɗa ina nanatawa, har wannan Boko Haram da kuke gani wanjinsu ne, reshensu ne, ragowarsu ce. Domin aƙida ce kawai, zamani ne yake zuwa ake samun ɗan ci gaba. Amma idan za ka yi wa aƙidar tsirara, za ka ga ita ce dai a jiyan, ita ce dai a yau. Halatta jinin musulmi, kashe musulmi ba gaira ba dalili, da cewa ba a yadda da kowa ba sai me, sai Qur'ani. Bambancin 'yan Boko Haram da 'yan Kalakato, su 'yan Kalakato ba su yadda da kowa, ba su yadda da hadisai ba, su kuma 'yan Boko Haram suna cewa sun yadda da hadisai, amma illar su wajen yakar musulmi da zubar da jinin su duk abu ɗaya ne fa. Shi yasa Malam Albani na Zaria ya faɗa cikin tarihin da aka bibiya, shi shugaban 'yan Boko Haram na Najeriya, ai babansa ya yi yaƙin Tatsine, almajirin ɗan bai Tatsina ne. An ce ya zauna a nan Kano a Rijiyar Zaki, yaƙin Tatsine ya kore shi ya bar Kano. Amma yau zaka ga wai abin kunya saboda rashin kunya, wai dan Kala Kato ne wai zai ce wa Ahlus sunna wai yan Boko Haram, saboda baka san tarihi ba. Kamar yadda dan Shi'a ne zai ce wa yan Ahlus sunna wai yan Boko Haram. Shi Muhammad Yusuf din asali dan me? Dan baraza ne, almajirin Zakzaky ne, shi ne ma wakilin Zakzaky na Maiduguri in baka sani ba. Amma daga baya da ake so a cuci sunna sai aka nannaɗo shi, sai ya shigo, ya zo ya raɓi Malam Jafar, kuma da Allah ya so ya wanke Malam Jafar kan ya rasu sai da suka yi baran-bara. To ya kamata dai musulmi su farga su gane, mu ba ma tsoron dukkanin wani ƙalubale irin wannan. Mun san hayaniyar jajibere ce ba ta tada hankalin jaki, ba ruwanmu da ita. Ka fito ka zagi Ahlus sunna, ka ce musu kaza, ka ce musu kaza, ba abin da zaka sa, ba abin da zaka hana. Faqdi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Amma dai mu abin da muke faɗa, wallahi Kala Kato kafirci ne, kuma wallahi kafirai ake wa aiki, wallahi aikin kafirai ne. Shi yasa cikin waɗanda suke supporting abin suke jin daɗi, ko a social media zaka ga akwai me arna arna. To yanzu dan Allah musulmin arziki ne wai arne zai zo ya ce maka yana jinjina maka? Inda gaske ya yadda yana jinjina maka, to ya shigo inda kake ba. Kamar kiristoci, kamar yan shi'a ne za a gansu suna ta jan arna, a yi maulidi tare, su je coci tare.